Nan gun akwai sharifiyar da gata nan, babansu kusan ƙasa biyar ya rayu kuma yana da 'ya'ya. Sai ya mutu a Sudan, sai kuma ya kullo, ya zo ya kullo Kano, ya haifi 'ya'ya. Kan ya tafi ya ce in na mutu ba ina da 'ya'ya a Sudan, har da ɗan shekara 87. Shi kuma nan gaba ɗaya bai fi shekara 60 ba. Na Katsina da ya je ya ce musu ina da 'ya'ya a Kano har da ɗan shekara 90, shi kuma nan bai fi shekara 40 ba. Ya gaya wani ɗansa ya ce daga nan kuma zan ƙarasa zuwa Mali, in kun binne ni Mali zan bulla. Ce Allah ya mu alkawari sai na shekara 1000. To ga malam ya ce sai ya shekara 1000, mu mun yadda sai ya shekara 1000, sai dai ka mutu.
A tare da dukkan girmamawa, da farko dai muna cewa Allah ya tsine wa uwan mai ƙarya. Da farko kenan. Abu na biyu, muna roƙon hukumar da ke kula da sha, hana fatauci da fasakori na miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, da ta tashi tsaye. Muna ganin ƙoƙarin ta ƙwarai da gaske, amma a ƙara miƙewa tsaye wajen caje 'yan ƙwaya, a dinga zuwa har gurin maulidi da duk inda ake wani majalisi. Saboda na san jami'an hukumar NDLEA su suna kallon wannan sun san kwastoman su ne. To za ka yi mamaki, abin baƙin ciki, yanzu akwai wani iya nan a nan ya zo ya karɓi addininsa. Wannan ne ya zo ya gaya mai yadda zai haɗu da Allah lafiya ya ga aljanna. Kai jama'a, wannan wani irin yaudarar kai ne, cikakken maƙaryaci wanda a tarihin tantirai ma zai shiga ciki. A ce ka zo karɓar addinin ka gurinsa. Na ga wani a nan Kano wanda yake shirya maulidi, wanda ba irinsa a wajen maulidin, har kujerar umara da haji yake bayarwa. A satin nan ya yi fatali da wannan sabgar, ya ce shi yanzu ahlus sunna ne, ya daina maulidi, ya gane wannan sabga wasu ƙartan banza ake bautawa da sunan shehunai, wasu tantirai ne kawai da suka zo suka yaudar da jama'a, suka hana a koyi addinin Annabi Muhammadu, suka zo kawai suke koyar da addinin da suka ga dama. Ya ce ya gane, ya watsar da wannan sabgar. Na gani a ta ce guce. Wato abin da zai baka sha'awa, ɗazu da safe na jin boys ɗin Malam Abba, muna magana da shi, yake cewa wani ikon Allah, ka duba farmakin da ake kaiwa sunna, irin su masussukan nan yan Kala Kato, su suna magana za su yi wa sunnar ritaya. Ba wai maganar ahli sunna su ce mun gane mun daina ba, sai ka ji jigajigan bid'a sun ce mun dawo sunna. Yanzu ga misalin a Kano a satin nan ya faru. Kar a ce wannan rigakafi ne, ka ji kifa da amma kai su kasa amma ba su yadda ba. A'a, wanda su suke tare musu bid'ar, su suke ɗabbaka musu ita. In shekara ta yi bid'ar za ta mutu, su suke sabunta ta ta dawo rayayya. Sai ka ji sun ce mun ajiye, mun dawo mun bi sunna. To wai masu suka yar tayan ne, mahaukacin banza, katon wofi, kana daga nan. To wannan yanzu fa ku ji fa wani wai zai je Katsina, shekararsa 40 a duniya, amma ya ce a Kano ya bar daɗin shekara 90. Ka ji manya, ta bakin shehun TikTok ce ka ji manya. Wannan to wannan manyan ne. Kai shehun TikTok, ai ga manya. Ya ce to Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wai yanzu sai ka je yanzu dan Allah a ce mai kyamarar nan ya ɗaukar mutumin nan kawai sai a hasko babanku a bayansa yana haka. Kaga ka je ai mutum ya batan ma da uba babanka da aka ce ya bi wannan. To wai sai ka je ka samu matashi wanda iya da lokacin da zai je yi hadda Qur'ani, ya zama malami, ya karatu. Wai ka samu ya je wajen wannan dan ƙwayar, wai addinin sa ya je karɓa gurin. Mu daina yaudara kanmu, ba wani addini sai koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani addini shine qala Allahu qala Rasulu. Abinda ake nufi, me alqur'ani ya zo da shi, wanda aka bai Qur'an nan ya kawo mana, ya fassara mana ayoyin. Ba wani addini wanda ba wannan ba. Dama ita fa izalan nan da sunnan nan, duk masu rigima da ita annabin ne ba sa ƙauna. Domin dan izala bai taba cewa ɗariƙan mu ɗariƙan Ibn Taymiyyah ko Abdul Wahhab ba. Ita izala abin da ta yi da shi alƙur'ani da koyarwar wanda izo da ƙur'anin. Ba ruwanka da Ibn Taymiyyah, ka watsar da Ibn Taymiyyah, kaka aiki da maganarsa. Yanzu zaka iya zama ahlus sunna ba tare da ka san Ibn Taymiyyah ba. Gashi ina shelantawa, in ma baka gane ba a dana batar da kai.
Ka daina zuwa gun wawaye, wa'annan suna batar da kai, bawan Allah. Nan na san a masu kallo na akwai wanda suke yin wancan ɗariƙun wanda tsakani da Allah suke yi, kawai wannan mahaukatan ne suka batar da su, suka ruɗa musu ƙwaƙwalwa, sun ma kasa gane ina gaskiya take. To ka sani, zaka iya zama Ahlus sunna baka san ma littafi ɗaya na Ibn Taymiyyah ba. Ahlus sunna din shine ba zuwa ake ai bikin karɓar ka ba, a'a, kawai daga nan gidanku inda kake, daga nan zawiyarku, kawai ka ji cewa daga yanzu zikiri na, hailalata, salati na, istighfari na, sallata, sa suturata, yanda zan wa wando na, gemu na, komai na daina komai sai abin da yake a cikin Alkur'ani da koyarwar wanda ya zo da Qur'ani. Wannan kawai zaka yi a ce maka zama dan izala. Dan ba wani abu ne zama dan izala din. Wannan ne su, wannan ne matsalar su. Allah ya ji kan Malam Jafar. Yace wani fitinannen bawan Allah a cikin ahalina, bai dace fitinanne ba, ma'ana irin wanda suka kwankwaɗi bid'an nan, ya tara family, aka kira Malam Jafar. Yace da Malam Jafar, to sai dai ka bar cikin danginmu, daga yau ba mu ba kai in baka bar izala ba. Sai Malam Jafar ce to shikenan, na daga yanzu na yadda, yanzu dai ku ne kuka kai ni makarantar Qur'ani? Suka ce eh. Kuma ku kuka sa na koyi hadisi? Suka ce eh. Yace to yanzu a banni a cikin dangi, ka a kore ni, daga yau na bar izala, ba ni ba su, amma ba zan ƙara bautawa Allah da komai ba sai abin da na gani a Qur'ani da hadisin nan. Mutumin ya ce a kun gani, yana nan, iya nan dai. To ita ce har yanzu abin da yake faruwa kenan, iya matsalar dan bid'a kenan. In ba haka ba, a ture Ibn Taymiyya, a ture Ibn Taymiyya, a sa kafa a haure Shehu Tijjani ya fada kwata shi ma, a dawo ba abin da ake bautawa sai Qur'ani da hadisi. Ta hasi ayi ayi mana wayo, mun dai koma gidansa, mu ma gidan mu ne Qur'ani da hadisi. Dan Allah, in gaskiya kake nema, ba gudun kar a ce ka bi izala ba, me ya matsalar ka da bin Qur'ani da hadisi? Amma wani sakarai ya zo ya koya ma salatin sa na ƙarya, istighfarin ƙarya, wani salatin nariya, salatin tanajjina, wani tanajjina ne, baka ba annabi ba, ina zaka tsira? Duk wannan shahancin zaka bari ka zo a koya ma sayyidul istighfari, a koya maka salatin ibrahimiya, a koya maka duka zikirai na safe da na yamma da na dare da na sa kaya da na hawa tudu da na hawa gangara da na hawa abin hawa da na iga gida da na fita, rayuwar annabi duka zikiri ce, duka zikiri ce. To ba gama da zikirin annabi ba, ka tafi gurin wani sheshin ƙarya, ka zo ka gama da na annabi ma. Duk da ya iya shegen shehunka, ƙaryar da yake ce shi jikan annabi ne, to ka zo ka bi kakan na yi mana, ga annabin, ina ruwanka da wani jika? Ka zo ka bi kakan. Ya ce maganar da ake ƙarshen ƙarya a ce Shehu Tijjani jikan annabi ne. To mun yadda jikan annabi ne, to mu bi kakan na yi mamaki alihi, ga kakan na yi annabi, mai matsalar mu ita ce ba kawai, ba wani abu ba. Kun je yan ƙwaya ga nan yanzu ɗariƙa ta ku da sannan a hankali, da sannan a hankali, yan ƙwaya ma sun zama su ne malamai. Yanzu dai wannan ba za ku ce ba naku ba ne, ko dan izala ne ko dan Kala Kato ne. Da sannan a hankali shehunan ɗariƙa na gasken ma sun mutu, yanzu yan ƙwaya ne akan mambarin. In ka kula duk gidan ɗariƙa, duk gidan ɗariƙa yanzu in ka kula, tsofaffin suna mutuwa, yan ƙwaya suna gada su. To kaga ɗariƙa ba ku batta ba, a banza tana mutuwa.